العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsalki, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Talata, 29 ga watan Safar, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445 ko? Wanda ya daidai da 3 ga watan Septemba, lissafi na Gregorian calendar, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2024. Da yarda Allah, yau zan gabatar da wani ɗan takaitaccen bayani ne. Za mu aza ƙoƙon bara zuwa ga al'ummar musulmi domin wata matsala ko kuma wani ibtila'i wanda ya faɗa muna. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya kuranye muna wannan ibtila'in. Kamar yadda kowane mutum ya sani a Najeriya, nan arewacin Najeriya muna fama da matsala ta rashin tsaro. Fitina tun tana ƙarama har ta girma. Ana shiga ƙauyuka ana kashe mutane, ana shiga ƙauyuka ana satar mutane, ana cinikinsu kamar dabbobi, ana kuma tare hanyoyi, ana ɗauke jama'a, wanda sai an yi cinikinsu sa'annan a karɓo su. To cikin ikon Allah, wannan ibtila'in ya faɗa ma wasu mutane guda shida daga cikin makusantana, waɗanda ba zan bayyana ko su wane ba. Waɗannan makusanta nawa sun faɗa hannun waɗannan mutanen a wata hanya daga cikin Ƙauyuka, ko kuma in ce local government local government na jihar Sokoto, wanda tuni ma direban motar har sun kashe shi, sun kashe kuma sun jefa makarnai, karnai sun ci nama ne. Ya subhanallah. To sauran suna can ga hannun wayannan 'yan ta'addan, kuma sun riƙe su, sun yi garkuwa da su, sun ce tabbas sai an biya maƙudan kuɗi wajen karɓo su, miliyoyi masu yawa waɗanda mutum bai tunani, miliyoyi masu matuƙar yawa. Wanda kowane ne dai aka yi ma wannan ta'adin, akwai mahaifiyar shi ciki, akwai matar shi, akwai 'ya'yan shi guda biyu, akwai kishiyar mahaifiyar shi, sannan akwai ƙanwar shi. Su shidda suna hannun waɗannan 'yan ta'addan. Kun koga kowane ne yana cikin tashin hankali da bala'i mai girma. Kowane ne yana cikin yanayi na bala'i, bala'i wanda yake mai girma. Don haka muke neman taimakonku 'yan uwa musulmi, domin mu ɗalibai ne, almajirai, waɗanda kamar yadda kuka gani ba mu da wani abu wanda ya wuce waɗannan littattafan. Su ne muke karatu dare da rana, muna kuma ƙoƙarin karantarwa. Da 'yan uwa musulmi, muna nema a taimaka, saboda sun sa lokaci cewa idan wannan lokacin ya cika ba a kai kuɗin fansan ba, za su kashe su. Kuma kun san abin da ya faru kwanukan nan ga Sarkin Gobir na Sabon Birni, ko? Kun ga abin da ya faru. Har Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk abin da ya faru ya faru. To muna cikin damuwa, muna cikin jimami, muna cikin tashin hankali kan wannan lamari da ya faru. Don haka muna neman taimakonku na gaggawa, muna neman agajinku, ko muna neman addu'o'inku. 'Yan uwa musulmi, mu taimaka. Lalle Allah yana tare da masu taimako, kamar yadda muka sani. Akwai account number ta wadda sananna ce, kuma za a ganta rubuce ga bidiyon. A yi amfani da ita, wanda duk ke so ya taimaka, ya taimaka ta wannan account number ɗin. Zan kuma ambace ta yanzu, insha Allahu ta'ala. Banki shine bankin Access Bank. Sannan suna da zai fito Bashiru Ahmad Sani, wanda sunana ne. Banki Access Bank, suna kuma sunana ne, Bashiru Ahmad Sani. Sannan account number ita ce 073622, shine 22 ko? Sannan 36 34, 0736223634, 0736223634. Wannan ita ce account number ɗin. Bari in ƙara dai maimaitawa ko da sau ɗaya ne dai: 073622.
36 34. Bari ma in ambace ta da Hausa ko? 0736223634, Access Bank, suna kuma Bashiru Ahmad Sani, wanda shine sunana. To Allah al'umma a taimaka. Sa'annan daga ƙarshe ine muna albishir da cewa da nan zuwa sati 2 karatu zai dawo, za mu ci gaba da tafsirin Suratul Isra'i, inda za mu shiga ayan nan mai bayanai masu ban tsoro waɗanda sai duniya ta girgiza da waɗannan bayanan. Aya ce wadda tafsirinta yake karantar da mu abin da ke faruwa a wannan lokacin da abubuwan da za su faru nan zuwa gaba kaɗan, abubuwa masu ban tsoro, bala'i wanda duniya ba ta taɓa gani ba, a tarihin duniya ba a taɓa samun iri ne ba. Aya ce mai cike da karantarwa wadda tana goye da wasu ayoyi guda huɗu, kusan ayoyi biyar kenan, waɗanda suke irin wannan bayanin. Insha Allahu ta'ala cikin wannan watan na September, watan 9 a lissafin Gregorian calendar ko kuma lissafin Musulunci watan Rabi al'awwal, za mu yi wannan tafsirin, za mu fara kuma za mu doge insha Allahu bayan ɗaukan tsawon lokaci to Ramadana saboda rashin lafiya wadda na yi, jarabawa ta Allah, itikafi wanda ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya bani ladar abin da ke ciki. Kun san tun 12 ga watan Ramadana rashin lafiya ta hana tafsir, na kwanta asibiti har sai da azumi ya kai 20 da wani abu ina can asibiti, sa'an nan na samu sauƙi aka sallamo ni. To tun sanda ina shan magani kuma ana dai tafi haka, yanzu kuma sauƙi ya shigo, karatu zai dawo gadan-gadan insha Allahu ta'ala. Na gode ƙwarai 'yan uwana musulmi, ine muna fata ta gari, ine ma ƙasar mu fata ta gari, ine ma al'ummar musulmi fata ta gari. Ina roƙon Allah ya raba ƙasarmu da waɗannan miyagun mutane waɗanda suke satar mutane suna cinikinsu kamar awaki, waɗanda ke babu imani suna kashin mutane dare da rana. Ya Allah, ka yi mana maganinsu. Ya Allah, ka kawo muna zaman lafiya. Ya Allah, ka wanzan muna zaman lafiya a cikin al'ummanmu. Wannan tsadar abubuwa, tsadar kayayyakin masarufi, tsadar abinci da muke fama da ita, ya Allah ka kawo muna sauƙinta. Ya Allah ka kawo muna sauƙinta. Wannan yanayi na talauci da muke ciki, ya Allah ka kawo muna buɗi. Allah ka kawo muna arzikinka. Allah ka zubo muna arzikinka. Allah ka taimake mu. Dukkanin buƙatocinmu, ya Allah ka biya muna su. Ya Allah ka biya muna su. Ya Allah ka tsare mu daga dukkanin sharri, masu biyar ƙasanmu da sharri, masu biyar addininmu da sharri, a ko'ina suke cikin duniya. Ya Allah ka mayar da sharri a kansu. Allah ka ɗaukaka addininka, ka ɗaukaka tutar sunna sama ga kowace tuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.